Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Darasin mu na huɗu ne shi ma wannan aiko? Zadul Muslima. Mun gama abin da ya shafi alhaid wan nifas, haila da jinin haihuwa, kuma mun an yi wankan haila da wankan jinin haihuwa. Ina ga su muka yi wancan makon. Yanzu za mu tashi iktidabul mar'ati bil hina'i. Iktidabul mar'ati bil hina'i. Yin kunshin mace da lalle. Kusan mu haka za mu fassara shi a Hausance ko? Mace ta yi ƙunshi da mene? Da lalle. Amma munan za ku ga yawanci ana cewa iktidab din shine ƙunshi din da mata kuke yi. Alhina'i din kuma su larabawa wani bishiya ne wanda ganyensa suke amfani da shi wurin yin lalle. Kamar mu nan din ai mu ma lalle ne gare mu ko? Ganyen shi ake tsuntsunkowa a daka na iyaye da kakanni kenan kafin yan zamani yanzu su zo. Yanzu har fetur na ga ana siyo ce to a dai kiyaye zuwa kitchen. To wannan dai babin zai magana akan hukuncin yin lalle ne a taƙaice. Hadisi na farko a ƙarƙashin babin malam yake cewa an Karimata binti Hamin, an karɓo daga Karima diyar Hamin, qalat take cewa li Aisha ta gana na Aisha. Ta je take ce mana na Aisha radiyallahu anha, mata qulina ya uwar mu'minai me zaki ce? Mata qulina Ummul mu'minin, yake uwar mu'minai me zaki ce, me haske zaki ba mu fil hina'i dangane da lalli da muke yi mu mata? Shin akwai wani abu da kika ji daga annabi ko akwai wani ƙarin ilimi da zaki ba mu akan sa? Faqalat, sai take cewa da ita Karima, kana habibi sallallahu alaihi wasallam, lallai masoyina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'jibuhu launuhu, kalansa yana burge shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana in yaga kalan shi a jikinmu yana bashi sha'awa, yana burge shi ƙwarai da gaske. A lokaci guda kuma wa yakrahu rihahu, amma baya son kanshin sa, yana kin kanshin sa, yana son kalan bai son kanshin. Falaysa yahrumu alaykunna, amma fa duk da haka bai kasance yana haramta ma wata koyi tana cewa kar ta yi ba, inji annabi, inji na Aisha. Amma baya haramta shi a gare ku baina haidataini, a tsakanin haila guda biyu, in kin yi haila bayan haila ki, au inda kulli haidatin, ko ma a lokacin da kike haila. Ma'ana bai kasance yana haramta mana a lokacin da muke jinin haila ko bayan haila. Kun gane magana? Yawwa. Anan sai nuna cewa yin sa abu ne wanda yake mai kyau kenan ko? Tun daga sha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ne yana burge shi, yana son shi. Kenan yin shiga wanda ya dace ya gan shi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito hadisi. Mun samu hadisi na farko. Sai hadisi na biyu take cewa qala malam ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam limra'atin. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce ma wata mata, kun ga can ba shine da kanshi yayin magana ba, iyalansa ne suka yi bayani. Abinda kuma zai gaskata bayanin Nana Aisha shine wannan hadisin. Shi yasa malaika hadisan duka biyu. A can matansa ne da kansu suka ce gashi yanda yake. To sai gashi kuma shi da kansa ya tabbatar da maganan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa limra'atin ga wata mata yake cewa da ita ikhtabibi, ki je ki lalli mana, ki lalli, ki je ki lalli ki ƙunshi. Tatruku ihdakunna alkhidaba, yanzu har ana samun ɗaya daga cikin ku da take barin yin ƙunshi, hatta ta kuna yaduha, har hannunta ya koma, hatta ta kuna yaduha, har hannunta ya koma ka yaji rajulin, kamar hannun namiji.
Kun fahimci magana? Yace yanzu akan samu ɗayan ku ashe ta zauna ba ta ƙunshi har hannun ta koma kamar irin hannun namiji. Kun san shi namiji an fi so a ga hannun shi kamar farin faskare. Ko ba haka ba ne? Saboda in ta kama za a ɗauki buhu kawai da an yunkura ga ya sama da shi. In ta kama yaƙi ya tashi, duk wanda ya buga a ga ya faɗi ƙasa. Ko ba haka ba ne? Amma an mace hannunta ya ƙarfi, mai gidan sai ga ya fita bai samu cefa ne ba, hankalin shi ya tashi. Saboda watakila in ta mare shi sai kuncinsa ya ciwo. To kaga an samu matsala. Mace in ta ƙarfi matsala ne, namiji in yi rauni shine matsala. Su mata 'yan taushi ne, awa mani na sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito. A waɗannan hadisan biyu mun fahimci cewa daga gidansa an koyar da mu ɗabi'arsa, sannan kuma shi da kanshi ya zo ya tabbatar da cewa haka al'amarin yake. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Sai hadisi na ƙarshe a babin, shi ma hadisi kuma hadisin na Aisha ne. Malai ke cewa an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta, anna imra'atan, cewa wata mata, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata mata maddat yadaha, ta miƙo hannunta, ta shimfiɗo, ta miƙo hannunta ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Me ta miƙo mishi? Bi kitabin, littafi ne, wani rubutu ne ko takarda ko littafi ko leta aka aiko ta da shi, ko wasiƙa ko tambaya ne wanda ba za ta yi a gaban sauran uwanta mata ba, sai ta rubuta sai ta miƙo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta miƙo, me zai faru? Faqabada yadahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya janye hannunsa. Da har ya mika hannu zai karɓa, da ya ga hannunta yadda ta miko sai ya naɗa nashi hannun ya maida. Faqalat, sai bata ji daɗi ba, ta ce ya rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, madattu yadi ilaika, na miƙo maka hannuna. Ya manzo Allah, na miƙa maka hannuna bi kitabin, da takarda, na baka takarda don ka karɓa a gani. Falam ta akhudhu, sai baka karɓa ba, ko na yi laifi ne, ko abin da na yi saba ma Allah ne dan in gyara. Kun gane magana? Ma'ana tana faɗa ne dan ta ji ko laifi ne ba a miƙa ma annabi abu haka, ko da gyara ne, ko menene laifin, dan ta gyara kare zamto ta fusa ta annabi. Damuwar ta shine kai zamto ta yi mishi wani abin da ransa bai so ba. Ina fata an fahimci wannan. Me zai faru? Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, fa inni lam adri, ai ni abin da yasa kika ga ban amshi takaddanki ba, lam adri, ban sani ba ne, na kasa ganewa, a yajum ra'atin, wannan hannun da ya miƙo min takadda, yajum ra'atin, hannun mace ce, hiya, wanda ta miƙo din, am yadu rajulin, am rajulin, koko namiji ne ya miƙo min hannunsa, namiji ne shigan mata yake miƙo mu abin karɓa. Qalat, sai take cewa da shi, kun ga ya nuna fuskar ta arfe yake kenan. Bal yadu imra'atin, a'a hannun mace ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ce ni. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, law kunti imra'atan, ai kuwa inda kin kasance mace ce da gaske kamar yadda kika faɗa, la ghayyarti azfariki bil hina, la ghayyarti, ai ko da na ga kin canza launin azfariki, yatsun hannunki, bil hina, da lalli. Ai ko da mace ce kamar yadda kika faɗa, ai ko da ban ga hannu haka tsuransa ba, ina ma da kin sa masa lalli. Anan sai nuna kwadaitarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ga mata da su rinka yin lalle kenan ko? Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa. In kuma miji ya ce baya so sai a hakura. Tun daga Nana Aisha ta ma can ta ce yana son launinsa amma bai son me, bai son warinsa. To zai yi wa wani namijin abin da ke burge shi wani ba shi ke mene ke burge shi ba. Yana da kyau ki fahimci waye mijinki, saboda mun maza kaman keken dinki suke. Wani zaka ga dan abin da aka yi mai gagagaga ake tafiya ba kwana, ko keken dinki na kwana, yadda ake taka ta na tsaye haka take tafiya, sai dai a yi ta amfani da ita a haka ana ɗinki, amma dai ba za ka ga keke ta yi gabas ta yi yamma ba. An fahimci wannan ko? In kin san me ke fusata mijinki, to yanzu kin sha maganin fushinsa.
In kin san me ke sa ya ji daɗi ya yarda, yanzu kin gane lokacin tambayan kuɗin anko da kayan sallanki. Mun fahimci magana? In kika kuskura kika tambayi kuɗin kayan sallah a lokacin fushi, to billahi nazi daga ke har 'ya'yan gidan ki da sai an yi ƙwallo da bokiti ma sannan a gaya miki bakar magana. In baki sa ba a ce mahaukaciya. Wannan kalma ce mai sauƙi namiji ya gaya ma mace ita. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan gare ta, yake cewa ai inda ko kin kasance mace ce da gaske, ai da kin musanya hannunki kin canza launin sa mun gani da wani kala wanda yake na lalle ne. Da haka dai sai a kiyaye dai abin da mu zamani ya zo yanzu da su da yawa. So kun ga ko wancan lallen namu na iyaye da kakanni mu ce na dan kankare ba shi ake sa mai ba. Haka ne ko? To yanzu an zo da su ga sunan da yawan gaske, da aka gansu duk in ka je kasuwa har ma ka rasa har da bulu ma. Har da bulu, kalan bulu a jikin mutum. To duk ga sunan, amma dai duk abin da za a tabbatar likitoci sun faɗi bai da aibi. Saboda na tattauna da wani likitan ido sosai, yake cewa akwai abubuwa da yawa na su irin hoda, ba ma wai eyeshadow ko mai ake ce mai ce hoda da kake gani, akwai wanda yana lalata ido sai tsufa ya zo mata suke samun matsala da shi. Ya ce to da a ce suna tambayar likitoci kafin irin wanda za su siya, ce da fi musu zaman lafiya. Shi yasa na ga wanda ba su da lafiya da yawa ya dakatar da su daga shafa hoda. Ya ce su daina, shi ne kaɗai maganin zuwa wani lokaci, kuma suna dainawa suka samu sauƙi. To saboda haka in dai za a shiga zamani a shiga a hankali. Yanzu mun samu abin da ya shafi lalli kuma mun samu guzuri a cikinsa ko? To sai na gaba malai ce alhassu ala nikahi. Babi na bakwai zai magana akan alhassu, kwadaitarwa, ala nikahi, akan yin aure. Wannan babu yana kwadaitar da wanda bai da aure ya ta yi ƙoƙari ta aure kuma ta roki Allah ya bata miji wanda yake nagari. Allah ya ba 'ya'yan musulmi maza nagari. Hadisi na farko a babin Malam ya ce an ibn Abbas, wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, annahu, cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, kana ya kasance ya kulu yana cewa la sarurata fil islam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa la sarurata fil islam. In an ce as-sarura shine yankewa daga yin aure. Babu yankewa daga aure, mutum ya ce shi wallahi auren ma ya fita mai aka bayyin. Annabi ya ce babu wannan, babu wannan. Kuma in kika yi tunani ko a hankali a hankalce ma za ki yadda ba wanda zai so a ce daga mutuwar shi bayan shi ya yanke a ban kasa. Ko akwai wanda zai so a ce daga mutuwar shi ba a ƙara tuna shi? Babu wanda ke son wannan. To daga cikin abin da ko mutum ke so shine ya bar jini wanda za su yi mai addu'a kuma a tuna shi da alkhairi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. An ce sarura shine yankewa ga barin yin aure da riko da masaba irin na nasara. Za mu zo mu karanta a wannan karatun gobe insha Allah a ha'iya. Za ku ji za a kawo wannan, shi yasa ba sai ma mun tsawaita ba. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin. Kun ga wannan cewa babu yankewa ga barin aure a musulunci, me hadisin ke nuna? Yana faɗaitar da mu akan yin me? Yin aure. An fahimci hikiman kawo hadisin ko? Sai hadisi na biyu malai ce an abi Nujayh, an karbo daga Abi Nujayh in kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce miskinun miskinun miskinun, talaka ne talaka ne talaka ne. Kun fahimci magana? Mabukaci ne mabukaci ne mabukaci ne, bai da komai bai da komai bai da komai. In kin so duke fassara da ɗaya daga cikin waɗannan. Kun ga inda Annabi sallallahu alaihi yake karantarwa ko? Ya fara faɗin matsalan dan hankalin kowa ya tashi. Ai ba mu san kowa ne ne ba ko? Yanzu kenan hankalin kowa zai zo. Inda zan zo kawai zama na in ce muku to wallahi yau ki sani kuma ki sani ina tabbatar miki, kowa za ta fara tunanin wace ce wannan, me ya faru? Ko ba haka ba ne? To kama haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da komai, talaka ne fitik.
Kaman mai tambaya ce, ya manzan Allah, wane ne haka kaffa ya zamto mu ne? Sai ce rajulun, dukkan mutumin da laisa lahu imra'atun, bai da mata, duk mutumin da ya zauna bai da aure, wa in kana ganiyan min almali, ko da yana da tarin dukiya, talaka ne a wurin Allah, miskini ne, mabukaci. Kun fahimci abin da yake nufi? An gane ko? Kun sa akwai dukiya akwai arziki. Ba dukkan mai dukiya ne ke da arziki ba, ba kuma dukkan mara dukiya ne talaka ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan gawa ne ga mu maza, gare mu mu maza. Yace talaka ne, talaka ne, talaka ne, mabukaci ne, mabukaci ne, mabukaci ne shi. Dukkan mutumin da bai da mace, ko da ko yana da dukiya, akwai ladan da dukiya ba zai ba mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ciyar da iyali sadaka ne. Yace hatta loma ɗaya da zaka sa a bakin iyalinka lada ne. Malamai suka ce loma da zaka sa a bakin iyalinka, ko ka ɗauka da hannunka ka bata a baki, hadisin zai ɗauki haka. Ko ka samu ko da cokali ɗaya ne da ta ɗauka ta sa a bakinta, Allah na ƙirga maka lada, ko da ita ta ci da kanta amma kai ka samu arzikin. An fahimci magana? To wannan shine na farko. Hadisi na auki ba mu gama ba ko? Yanzu mu maza annabi sallallahu alaihi wasallam mu ne yema wannan fadan. Sannan sai ya ƙara cewa miskinatun, miskinatun, miskinatun. Talaka ce, mabukaciya ce, talaka ce fitik. Manzo Allah wace ce wannan? Sai ce imra'atun, dukkan macen da laysa laha zawjun, ba ta da mijin aure, wa in kanat ghaniyatan min almal, ko da tana da tarin dukiya. Wannan kai ko fada akan cokali da sabulun wanka ma ya ishe ta rikici a gida. Ko ba haka ba ne? Shi kuma namiji fada da yara a layin kosai, musamman da azumi. Sai ka ji mutum yana zan tattaka yaro wallahi, sai in balla yaro. A me ya hana ka zauna a falo a kawo ba? Yana tada jijiyan wuya, yana rikici, wani ma yana zage-zage, yana ce ma yara kai ku bar wurin nan. In ya sami yaro mara kunya sai ya je can nesa ya ce mai baba na zaure. Kun ga hankali ya bashi. To haka nan in mace ce, ka tana ke ni ban san rashin kunya, yarinya ta bani wuri, a bari sai na fito wanka sannan mutum ya shiga. Ai an gama, an ba da ke. In kika yi mata wata rana tana wanke-wanke sai ka tana in ba ga tsoro ba mutum ya je gidan nashi mana. Ya kika iya, dole ke haƙuri. To shi na nan sallallahu alaihi akwai talauci. Wato shi aure hanyar arziki ne, shi yasa nan sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Za a gan shi kamar ɗawainiya ne da nauyi, amma yanda Allah rokin sarki ya tsara abin shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na daga cikin hanyoyin arziki yin aure ga mace da namiji. Yanzu da za mu tashi mu fara ƙirga manyan gidajen da suke kan layin nan da titin nan, kuna ga a duk gidajen da suke titin nan za a samu na gwauro mara aure guda biyar? Zai wahala. Da an taba wani zaka ji na Alhaji wane ne, ko na wane ne, ko na wane ne, ai wancan na gaban ma nashi ne, guda biyu yake da su gidaje a gida a layin nan. Kun fahimci magana? To da yawanci haka za ku gani ko a mata ne, sai a ce a wannan motar mai kyau ba, sai a ce wai ai hajiya ce, ai kaza, ai kaza. To ma'ana ashe Allah yana ba magidanci arziki tare da na waɗanda ya san ya ɗaura mishi nauyinsu. Kun fahimci maganan ko? Ko da akan shiga rashi a wani lokaci, idan kuma aka tashi ba da wadatan, za ku ga wadatan ba irin na wanda bai da shi ba ne. Ku duba da kyau za ku gani. Ko da a ce yau mai gidanki bai da shi, ana ta faman haƙuri, ana ta faman haƙuri, ana ta haƙuri. Ran da ya tashi samu kuma sai ki ga da ke da kankin kin kalla kin san samun ba nashi ba ne shi kadai. Za ki ga samun samu ne wanda sai ki ji ana wai ashe yara ma dai bana kila kaya sa samu kala uku. Allah mun gode maka. An fahimci wannan ai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni zuwa ga wannan, ya ce haka ita ma ba ta da shi, ba ta da shi, ba ta da shi, dukkan matan da ba ta da mijin aure, wa in kanat ghaniyatan fil mali, ko da ko tana da tarin dukiya, ana ganin ta da dukiya a haka nan. Rawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisin. Sai hadisin mu na nawa? Na uku. Malai ce an Abi Hurairah, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi. Qala yake cewa La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, maza Allah tsira da aminci Allah ya la'anci, mun faɗi kalmar la'ana mai take nufi ko? Nisantawa daga rahama, nisantawa mai nisan gaske. Manzo Allah ya ce Allah ya nisanta daga rahama nisantawa mai nisa. Wane ne annabi ya ma wannan mugunya addu'a? Shine almutabattilina minar rijali, almutabattilina minar rijali, masu yankewa ga barin yin aure a cikin maza. Kun gane ko? Muke ce to amma ki yin auren ba za a yin ba. Ba wai ba hali ba ne ce ba a yin. An gane? Alladhi yaqulu, wanda zaka je yana cewa la yatazawwaju, ba zai yi aure ba, shi da almutabattil mai yankewa. Alladhi yaqulu, wanda zai rinka cewa la yatazawwaj, to ba zai yi auren ba, sai ga me zai faru. An ki ayi auren. Annabi ya ce to ba ruwana da wannan, kuma Allah ya nisanta shi da. Saboda me? Saboda Allah sallallahu alaihi yana so ya samu al'umma da yawa da zai alfahari da sura alkiyama. Ya ce tazawwaju alwudud alwulud ko? Ku auri mata da suke son ku ko suka iya soyayya kuma suke haihuwa. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, domin zan yi alfahari da ku a yawan al'umma ranar alkiyama. Yanzu ba ku ga wanda yake so ya ci kujeran siyasa ba, ba neman mutane yake yi ba, ko ba haka ba ne? Za ku ga yana ta neman ƙuri'u, a zo kamfen ai ta ƙarya, ai ta ƙarya, ai ta sharga ga ƙarya da yaudara da haɗa mutane rikici, saboda yana so ya ga tarin mutane a ce nashi ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana son tarin mutane ne saboda yana so su shiga aljanna. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal mutabattilati minan nisa'i. Haka nan Abi Hurairah ya ce manzo Allah ya la'anci wanda take yankewa daga aure a cikin mata. Minan nisa'i, daga cikin mata. Allahi, wanda zaka jita ya kulna, Allahi irin waɗannan matan wanda ya kulna suke cewa zalika su ma ba ruwansu da aure. Wata mata ce namiji ba dan goyo ba ne, gara in mutu a haka. Ko ba haka ba ne? Idda akwai mata na gari, Allah ya musu albarka. Akwai mata abokinmu, ita rashin lafiya ma da ta tabbatar za ta rasu. Gidan mahaifinta a garin nan gida ne na alfahari da kasaita. Ta ce mamijin dan girma Allah kai ta ta mutu a ɗakinta. Tarihi ya ruwaito a ɗakin mijinta ta mutu, haka ta ce. Wallahi haka ta faɗa, ta ce dan Allah a maida ta ta mutu a ɗakin mijinta, ciwon nan ba za ta tashi ba. Aka yi ta ce duk wanda zai taimake ta ya taimake ta a ɗakinta, ita darajanta a ce ta mutu ɗakin mijinta. Sannan ta ce in ta mutu don Allah abin da ta bari, mata iyalin abokinmu ne, abin da ta bari a raba gida huɗu, a kai mamala Ahmad Algarkawi kashi ɗaya da Allah ya sa a aikin masallaci, littattafanta kuma a sa mata a library. Haka ta faɗa, sunanta Khadija, muna ce mata Ummi. Ta ce a gaya ma ɗaliban sunna na ilimi amana in suka bari aka yi bid'a a kan gawanta, ba ta yafe musu ba a zaman da ta yi da su. A gaya ma Malam Muhammad Bello Al'adamawi don Allah ya jagoranci komai na jana'izanta, kar ya bari a yi mata bid'a. Ta ce makaran da za a ɗauke ni, na karanta a cikin Ahkamul Jana'iz, ba a so a ɗauki mutum a duk abin da wuta ya taɓa shi. Ta ce ku nemo mun makara na gwangwala ko na katako, kar ku sa ni aka abin da wuta ya taɓa. In kun rasa makaran da za ku ɗauke ni sai na ƙarfe na wuta, ku ɗauke ni a duk abin da ya sawwaka. Ilai kuwa wallahi a santa kafet ɗinta muka kai ta kabari. Saboda ta rasu ranan ana sanitation a garin nan. Da ƙyar ma muka je inda gidanta inda take. Sannan kuma duk masallatan da aka kara ɗaya a unguwan gaba ɗaya makaransu irin wanda ta ce kara ɗauke ta a kansu. Amma wani ikon Allah, in kun ga yadda mutane suka zo jana'izar ta, wallahi za ka ɗauka duk duniya sun santa. Allah ya tara mata mutane masu ɗan karen yawa. Sannan kuma ni na ga fuskoki na alkhairi da yawa akan gawanta. Ta abin da ta faɗa kenan. To kun ga ta samu abu saboda mutuwar da ta yi a ɗakin mijinta. Kuma mijin da muke magana da shi ce malam ciwon zuciya ne kama ta, ta yi kusan shekara 3 ko 4 tana jinya. Lokacin da ta kai shekara ta 2 Ya ce wallahi cikin dare yana kwance ta tashe shi, ta ce da shi za ta roƙe shi wani alfarma ɗaya. Mene ya ce mata menene shi? Allah sa yana da kuɗi har Misira ina ne ba har Indiya ba inda bai kai ta neman magani ba. Ya ce mu ya rantse da Allah zai kashe duk abin da ya mallaka a duniya don ta samu lafiya, shi ba zai damu. Saboda te mai halascin da a duniya bejin sai dai ya haƙuri da irin mace kawai da zai samu bayan. To daga cikin alkhairanta shine ya ce ita da shi take ce mishi tana roƙon shi don Allah ya yi tunani a hankali ya nemo mace mai hankali ya auro ta ta zauna a gidan nan tare da ita. Inda ya samu mace mai hankali ta dace don Allah ya auro ta ta zauna a gidan tare da ita. Ya ce me yasa? Ta ce saboda ‘ya'yana yanzu suna buƙatan tsayewa a kansu, gashi ni na yi ƙasa. Ta ce matakin da yaran suke yanzu suna buƙata a nan ne, a wannan gaɓar tasu ne ya kamata a samu mace a tsaye a kansu. Ta ce ni Allah ya nufin zai jarabta, na ɗauki jarabawa tun da ba ka yi jarabta ba kai in cutar da kai, ni na sani kana takure wallahi, ba ka samun biyan buƙatar ka ta mu'amala ta da ni na tsawon lokaci, ka nemi wanda hankalinka zai kwanta, amma dai da Allah ka kawo mai hankali. Sai ce mata na rantse da Allah a takure nake, amma wallahi ba zan auri wata ba ma daman kina raye, kawai saboda wannan karamci. Ina ruwan na Khadija? Kun fahimci magana? So na faɗi wannan ne saboda gaskiya akwai wa'azi mai yawa a rayuwarta, mai yawa wallahi, mai yawa, mai yawa. Ni wata rana na zauna ina tuna rayuwarta kawai sai in ji kaina nake ma faɗa nake ma wa'azi. In kuka ji rayuwarta inda kuka san wata ƙaramar sahabiya, ƙaramar sahabiya da ka sani. Ni na san lokacin da wata baiwar Allah makwabciyarta haihuwa ya zo mata babu shiri babu tsammani, kuma ga mijin cikin talauci ba ajiye komai ba. Wallahi ni ina cikin wanda muka je asibitin 44 wurin wannan matar da za ta haihu a gaya za a yi. Wallahi ko kafin mu je duk kayan haihuwanta foreign ne gaba ɗaya na ƙasan waje, amma wallahi da kanta ta zo har asibitin da duk kayan da ta mallaka da su aka karɓi wannan haihu gaba ɗaya. Kuma cewa take malam babu komai, mace ta mace ce, ku bar mu za mu tsaya, babu matsala, ga mota ta nan duk abin da ake so za a yi. Ta ce kuɗi kuma ban da matsalar su za mu tsaya mata. Haka aka dinga yi har gurin ɗaya na dare da kyar aka sa su suka tafi gida wallahi. To shi yasa har yanzu muna roƙo Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya kyautata makwancinta, ƴaƴanta kuma Allah ya musu albarka. To kun ga irin wannan shine abin da ake so mace ta bari a ban ƙasa. An bato nagari ga ƴaƴanta ne yanzu ina ga ɗaya ya kusan gama haddan Qur'aninsa. Wallahi ya kusan gama haddan Qur'ani yake ga yanzu haka ƴaƴan da ta yi. Wannan tukuici ne na abin da ta yi ma Allah. Duk wanda zai bi Allah da kyau to Allah ba zai tozarta bayansa ba. Duk wanda za ku ga yana riko da addini da kyau to za ku ga bayan shi Allah bai walakanta bayan shi. Allah ka kyautata bayanmu. To mu ƙarishe hadisan sai mu tsaya a kansu ko? Saboda na ga wannan na yi bayani da yawa. Hadisi na huɗu malam yake cewa an Anas bin Malik, an Anas radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisin daga Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah, duk wanda Allah ya azurta shi da mace ta gari, faqad a'ana ala sharti dinihi, faqad haqiqa a'ana an taimaki wannan mutumin ala sharti dinihi akan rabin addininsa, falyattaqillah, to yaji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah fi shartil baqi a sauran abin da ya rage na addinin. Sarwahu Tabarani, Imam Tabarani ya ruwaito hadisi. Wace ce mace ta garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan? Ya fassara ta wani hadisin ko? Wannan ka umurce ta za ta yi maka biyayya, in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Faranta rai ba wai shine wai suranta ba da kyanta da kaza, a'a, ma'ana za ta yi wani abu da zai ja hankalinka ka ji natsuwa. Sannan kuma in baka nan za ta kiyaye maka dukiyanka da mutuncinka a lokacin da kake nan da lokacin da baka. Shi yasa duk macen da ba za ta iya tsara mutuncin mijinta ba, ba matan aure bace. Duk macen da ba za ta iya tsare ma mijinta sirrinsa da mutuncinsa da komai nasa ba, to wannan duk wanda ya kuskure ya aure ta, ya auren maka shi fitina. Haka nan shi ma namijin in bai zamto haka ba, duk macen da ta aure irin wannan to kuma ba ta da sauran kwanciyar hankali a gidan aure. Allah ka zauna da gidajen auren mu lafiya.
Mun fahimci wannan hadisin. Kakkumanta babin akan menene? Kwadaitarwa akan yin aure ko? To wannan mu maza a nan sai dai mu ta addu'a, ko kuma mata a nan sai dai ku yi ta aiki, ku yi ta ƙoƙari, ki ƙoƙari ki zama ta gari. In kina cikin gidan aure sai kiga Allah ya getta zamantakewanki. In baki shiga gidan aure ba sai kiga Allah ya kawo miki nagari. Shine abin da hadisin zai koyar da mu. Na biyar, malai ke cewa Ali ibn Hatim, an karbo daga Ibn Hatim al-Muzni, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza atakum, idan ya zo muku wane man tardauna dinahu, wanda kuka yadda da addininsa. Ya ake gane mutum mai addini? Shine a kalli malaman shi, a wurin su ake zuwa karatu. Duk mutumin da bai karatu kam ai bai ma da addini ko? Ya kamata mutum yana zuwa wurin karatu ko yaya. To sai a ga wurin suwaye malaman shi. In kika ji an ce ai malamin shi yana Zariya ne, a ina ce? To ai yanzu dai ba mu san inda yake ba, dan an ce sun samu matsala da gwamnati shi malamin. Yaushe yake zuwa? To ban dai sani ba, amma zai tafi kan sa dai bakaken kaya yayi wanka. To kin ɗauko kwarkwasa kenan. An ji an samu dan shi'a wanda kuma zai raba mutum da addininsa. An gane ko? Wanda aka yadda da addinin shi, suka ce wanda aka ga waɗanda suke karantar da shi, kuma aka ga masallacin da yake sallah. Ku kiyaye wannan. Masallacin da mutum ke sallah, yaya tsarin masallacin, ma'ana menene aqidar masallacin? Wa khuluquhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma aka yadda da addinin sa, suka ce ake gane dabi'a kai, aka yadda da dabi'ansa. Ya ake gane dabi'an mutum? Aka ce abokan shi, abokan shi. Duk yanda aka ga kawayen mace, duk yanda ita ake ganin ta daban, in dai sai irin an shakun nan ba dama, to tunaninsu duk iri ɗaya. Saboda shi abokantaka ba a yin shi dole, kuma ba a yin shi sai tunani ya zama iri ɗaya. Kun gane magana? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda ya zo muku da addininsa da ɗabi'unsa kun yarda da su, fa ankihuhu, to ku aurar da shi, ma'ana ku bashi aure. Illa in ko irin wannan suka zo ba a ba su ba, illa taf'alu, idan ba ku aikata haka ba, ma'ana ba ku ba su auren ba, takun fitnatun, wannan ana su auren zai zamto fitina a ban ƙasa, fil ardi wa fasadun, kuma zai zamto banna kabirun mai girma. Wannan gaskiya ne, musamman aurar da mace ga wanda ba ta san shi. Ya kamata ku iyaye mata ku kiyaye wannan. Kar a kuskura aurar ma mace da wanda ba ta so, har gara ai ta jan hankalinta ana nusar da ita har ta fahimci abin da ake gaya mata. Ita a wannan matakin zuciyarta is emotional kawai, da tunaninta take tunani, da yanayin da take ciki take tunani, ba ta hangen gaba. Shi yasa wani abin da tayi da kun kalla sai ku ga wannan bata ma san me rayuwa ba, bata ta ga. To ita ba za ta taba gane wannan ba, saboda ita yanzu suwiti suwiti ce kawai, bata san asalin zaman menene shi ba, bata san yadda an zo zaman al'amarin ke komawa ba. To rashin sanin ta nan ba zai sa a ce a ƙyale ta ba ai kaza, ko a ce a matsa mata. A'a, ayi abu a hankali. Ga wayata nan a gabana, wallahi tallahi akwai message da har yanzu na kasa buɗe ci gaban message saboda tashin hankalin message da wanda ta aiko da shi yake ciki. Ta gaya mun, tace ta bata sanya za ta yi hanyar da za ta tuba ba. Na farko dai an aurar da ita ga wanda ba ta so. Ta ce daga cikin abin da ta yi shine wallahi sai da ta kona gidan da suke kurmus gaba ɗaya, ba a san ita ta kona shi. Ta ce malam na rantse da Allah na yi wannan. Ta ce sannan na zuba mishi guba a cikin abinci, amma dai bai mutu ba, har yanzu yana nan. Ta ce sannan sai na gudu na rufe mesajin. To ban san me za ta ce gaba. To amma tabbayanta shi ne ta rabu da wancan ɗin, ta samu an kashe auren. Ta ce yanzu ta auri wani, amma ta rantse da Allah bala'in yau daban na gobe daban take gani a rayuwarta. Anya ba wancan ba ne dalilin? Ce ta hana ba sai kin nemi fatawa ba. Hal jazaa'ul ihsani illa lisan. In kin kyautata ai kyautata zaki tsammanin sakamako. In baki san mutum ki faɗi baki san shi mana dole, ana yi dole ne. Ki faɗa dole baki san shi, amma ki kona mai dukiya, ki nemi kashe rayuwarsa, shi din daga sama ya faɗo.
Yana da dangi fa, su suka sha wahalar shi, suna kuma ƙaunar shi, kuma kila yana taimakon wasu su. Yanzu kin kashe shi, duk zunuban su fa yana kanki. To ya za a yi? To kuma shi Allah ya ba mai dabara. Duk inda ka zagaya, inna rabbaka labil mirsad, yana ne yana jira. Duk inda mutum zai zagayo sai ya dawo inda Allah yake. To Allah ya shirya. Mu karanta wancan babin na ƙarshe sai mu tsaya. Babi na 8 yana magana kan khitbatu makhtubatil ghairi. Babin hadisi ɗaya ne kaɗai akan su, shi sa ce mu karanta shi saboda mu gama da wannan abin nan. Babu yana magana akan abin da ya shafi khitbatu makhtubatil ghairi. Mutum namiji ya nemi auren wata wanda wani yake neman ta. An gane? Ya ne auren wata wanda yaushe ne za a ce akwai magana tsakanin wane da wance, don haka wani ba zai shigo ba? Shi ne lokacin da ya bijiro da kansa, ya kaddamar da nemansa ga iyayenta, kuma aka amsa aka amince akan ya neme ta, kuma ita ma ta yarda akan shi take so. Idan aka samu wannan, to baya halasta kuma wani ya zo daga baya saboda yana da kuɗi ko matsayi ko kaza ko kaza sai a ce banda wancan. Ina fata an fahimci magana. In shi namijin ya haka ya saba ma Allah. In shi namijin ya haka, don wasu mazan suna da wannan ɗabi'a, sai su rinka ziga yarinya ko kaza akan wani wanda a farko kuma ba yana da aibi ne ko illa ba wanda zai zamto ba za ta iya aurensa ba, sai dai kawai akan shi yana da nufin ya aure ta sai rinka ziga ta. Za ku zo babin da hatta mata da ake sa su su rinka ziga wasu matan don su fita gidan auren su wasu su aure su, zai zo ya babi a kansa. Ana yin irin wannan. Ana yin irin wannan. Wata mace ce wani mai mummunan hali fasikin mutum zai nufin zai auri wata, sai ya samu wata mace su haɗa baki ta ziga wancan, ta har sai ta kashe aurenta, sannan sai ta bijiro mata da wanda ya sa ta wannan mummunan aiki. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa ana yin wannan, kuma da gaske ne har yanzu ana yi. To duk mai irin wannan ya sani wallahi haɗuwarsa da Allah ba zai taɓa kyau. Ga hadisin Malici an Ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa la yakhutubu ar-rajulu ala khitbati ar-rajuli, kada wani namiji ya nemi aure akan neman wani dan uwansa namiji. La yakhutubu ar-rajulu, kada wani namiji ya nemi aure ala khitbati ar-rajuli akan neman auren wani, hatta yatruka al-khatib qablahu, sai har idan wanda yake neman ta kafin shi ya rabu da ita. Yanzu shine zai ce to ni ai dama tsammani na shine za a yi kaza, za a yi kaza, ga kasuwancin ya lalace, kuma yanzu a ce ke ki kai lokaci kaza baki aure ba matsala ne, gashi ni ba zai yiwu mun ba, gashi kaza ga matsala, kuma yanzu to uzuri ne karɓaɓɓe wanda ba matsala bace ko san rai ko yaudara ko kaza. An fahimci magana? Sai aka ga maslahan shine haƙura, sai ce to shi ya haƙura ya bari. To a wannan lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya halasta shi wancan ya zo ya neme ta, amma kuma in ba haka aka samu ba ba zai yiwu ba. Kun ji dalili na farko ko? Sai manzo Allah hadisin da ya ce la yakhtubu ar-rajulu ar-rajula la yakhtubu ar-rajulu ala khitbati ar-rajuli, baya halasta wani namiji ne ma'auran wani namiji ala akan auren dan uwansa, hatta yatruka al-khatib, har sai shi wanda ke neman auren qablahu gabaninsa ya turku, ya fasa ya bari. Aw bi idnin lahu, ko daga izinin da ya samu lahul al-khatib, ko daga izinin da ya samu daga shi mai neman auren. Wai wannan izini ko zai yi ko? Na'am, ko dake da maza ne da sai in tambaye su. Ina shaji ana damba ne a layi ko a kaza a ce ai ga matsalar da ta faru. Ina ga insha Allah sai mu tsaya a nan, mun yi babuka guda 8. Insha Allah gobe sai mu tashi a babi na 9 insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wannan darasi.